Yawwa, sannu ka dai.
Da Allah ka ɗan yi haƙuri fa.
Ana sallama ɗin nan dama sai an tsaya an ɗan yi gyare-gyare, an kintsa jiki kana a fito.
Haka ne.
To ya gida? Kowa da kowa lafiya?
Kowa lafiya lau.
To masha Allah. Kasancewar kowane irin al'amari yana da makasudi. Makasudin zuwa na na yau dai shine na zo ne in gaya miki cewa tsawon lokacin da muka yi muna soyayya ya kamata a ce manya su karɓe mu da magana. Tunda kin yadda na yadda kina so na san ki. To ya kamata a ce ba tare da jan wani dogon lokaci ba, ya kamata a ce turo a zo a yi duk abin da ya kamata a ce a yi.
Ba damuwa in dai wannan ne kar ka ji komai.
To alhamdulillah na yi farin ciki ƙwarai da wannan kalama
Ba matsala.
Yawwa ya.
na ji. Sannan ku barka da yamma.
Ya haka? Me haka kuma? Ban sai kan me ke? Dama wannan shine kika nuna kina so? Tab! Amma ba ki da mutunci. Ki kalli wannan din ki ce wai wannan shi kike so? Ni fa bari in ga muke, ni fa ba haka nake ba. Ni fa ba irin talaka nan ba ne da za a zo a sami ƴaƴan mu a bushe musu kunne da karatu a zo a ja zuciyarsu. Kaga in ba kuɗi gare ka ba fa to ni fa ba da ni za a yi ba. Me na sama ci ba na ƙasa? Wata tsayar kake da shi?
Shi arziki dan mutum ba shi da arziki ba shine ke nuna cewa ya samu tawaya ba. Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa a cikin wata aya mai albarka cewa mu muke raba arziki a tsakaninku a cikin rayuwar duniya, sannan kuma muka sanya wani sashi ya zama ya fi wani sashi. Baiwa ce ta Allah yakan ba wanda ya so.
Allahu akbar. Da malam ka iya wannan duk kana jin malamai a rediyo suna shiga su yi wa'azi, kai kake zuwa kai ka shiga gidan rediyo kai musu kai wa'azi sai ka zo nan? Eh? To bari in ga maka idan na ƙara ganin ka ni fa daga ganin fa rigima fa neman ta ma nake, shi yasa kullun a cikin gudu nake, haka nake a cikin gudu nake. Saboda haka in na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan ke ai dai nan gidanmu ne ko shiga to shiga daga ma hannu zaki in kika kuskura kika alaga ta malam banda ina jin girman ina ganin girman addini ni ma dan musulmi ne kan ƙara ganin ka nan in ba ka ba billahi lazi kaga sau ciki na kabata kaga kan ba zan ya kabata zan saka shi in suburbude ka da shi wallahi zan sinke ka da shi zan sinka ma duka bar gurin nan wallahi ka bar gurin nan kan ƙara zuwa nan kan ƙara ganin ka ƙofar gidana ke kuma ai ba na ƙyale ki ba.
A kai haƙuri. A abu to kai haƙuri. Abun bai kai haka ba, kai haƙuri, kai haƙuri.
Lafiya? Lafiya? Waye koro ki? Lafiya?
Baba ne ya koro ni. Kuma malam ya sayyadi ya ce kar ya ƙara ganina da shi.
Kamar ya kai ya ƙara ganin ki da shi. A'a.
Ai ba ƙarya ba ne haka ne dan ubanki ni na ce ki riƙa tsaya da irin wa'annan ne.
A'a. Malam, me ya faru?
Ya aka yi ya me ya faru?
Eh.
Kin ga ko abin da na gani? A ce wani ya sai da ya zo gurin wannan yarinyar, kalli fa yarinyar nan, a ce wai ya sai da ya zo gunta.
To ai malam na ɗauka irin ƴan iskan nan ka ganta da shi.
Dan iska ne.
A ina?
Dan iska shi irin su ne suke.
Malamin makarantar mu ne fa.
A uban malam uban dan babbake ki littafi ne shi.
Malam kana jin fa malamin makarantar su ne yarinyar nan ce aka yi fata nemo miji a yi mata aure.
Ni na faɗa.
Ya za ta nemo miji mafi alkhairi ka zo ka riƙa faɗa a kai eh?
Sharin da zaki muke ni nace ta nemo miji irin wannan?
A'a.
Irin sa nace? Ya
Malam Allah ne fa yake yin arziki. Mutum fa baya wa kansa arziki.
eh amma ka roƙa ko? In ka roƙa Allah sai ya maka yi. Ba zai yi ni yarinya ta zauna a rasa a ce to me zai ci ba ta shi? Shi me yake da shi?
Malam abin da ka ci.
Ni din?
Shi za ta ci ai malamin zai iya ci da ita.
To ai dan haka ba zan yi ɗa kwance uwa kwance ba. Dole sai dai ke in na ƙara ganin ki da irin wayannan kujibar zaki ga yadda zan da ki sai na bubbuga ki da ƙasa.
Gaskiya malam abin da kake mun haka ni baya mun daɗi. Fi sabilillahi yarinyar nan ta je ta nemo miji dan mutunci. Wai me yasa kake son yaran nan su riƙa jin tsoron ka ne? Sai su ga kamar ba kai ne fa ka haife su ba ko?
Sai dai ke ki gaya musu yanzu ki ce ba ni ne na haife su ba to wataƙila sai su yadda amma kowa ya kalle ne kalle dukkanin su kama da ni suka yi dukkan su kamata suka yi yaran nan kowa ya kalle ya san jini na ne saboda haka baki isa ba ke barin gaya miki fa ni fa nan da nake zaune fa da kike ganni ni ma fa ba a san raina nake da talaucin nan ba na fi son in samu kuɗi maƙudai da haka ga kadara a gidana kuma sai a ce sai.
Gaskiya malam ni ba za ka zama mun da 'ya'ya kadara ba. Tun da yarinyar nan ta riga ta nemo miji kuma tana son sa yana son ta zai iya ci da ita saboda haka malam dole yarinyar nan ta yi aure.
A wani ke dakata a wani kantin kika siyo su zaki ce ƴaƴanki ƴaƴana ne ba ƴaƴanki ba ƴaƴana ne saboda haka ƙarƙashin mulki na kowa ki a gidan nan kuma ki tara su ki gaya musu kar su ƙara tsayawa da wani talaka sai mai kuɗi.
Me yasa kake mun haka ne malam? Allah ya sauke. Ke shiga ciki.
Na ƙara ganin ki da irin wannan sai kin ga yadda zan da ki.
Allah ya sauke malam.
A bani abincin kuma ba za a ba abincin ba sai in san yadda zan yi.
Iye.
Eh.
Sha.
Amma ba zai yiwu ba na tara kadara ga ina kallon gajari a gidana sai in zauna da talauci, wallahi ba zai yiwu ba.
Ca!
Wallahi dole ne ba oda zan yi ba, ga oda a gidana.
Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya malam. Amma ni ban taba jin irin haka ba wallahi.
Za kuma ki kuma jin wani ma gobe.
Ikon Allah.
Eh, za ki ƙara ganin wani ikon Allah in an jima in dai a gidan nan kike.
To Allah ya so.
Zan shiga waje na kan abinci.
Allah ya yaye.
Ka san shi tarihi an ce yana ɗan maimaita kansa.
Gaskiya.
To, lokacin da nake mai farauta, ka san da na yi farauta.
Mun sai dike kina yin dan kabra dan kabra wannan.
Yawa, ko wani kare na Jatau. Kafin ka samu kare irin Jatau, sai ka tona.
Dan kuikuyo.
Gaskiya.
Wata rana zan fita farauta, ga masu daji sun haɗu, na nemi Jatau na rasa.
Hey.
Ni kuma ba na so a tafi a bani. In muka fita a rana ɗaya zomo 300 yake kama.
Dam kare guda ɗaya.
Eh, to, aka tafi farautar nan raina bai so ba, saboda ba Jatau.
A garama yalla. Allah zarki kam.
Na je na shiru, a can sai na ji tafiyarsa. Na ji, ka san tafiyarsa daban take. Hannuna yana haka, sai na ringa jiyo alamar tafiyarsa.
Dam karam.
Eh, su. Na ce, me kawo Jatau nan? Ya aka yi san ina nan? Can ba sai na ga Jatau da kuli ba?
Ka menene kuri?
Kuli-kuli. Kuma ka san dajin a ina ne?
Hey.
Can wani daji ne a kusa da Kamfiyara.
A garama yalla muna zuwa kiwon kuma.
Yawwa, Kamfiyara daga shi sai ruwa kawai. Can kuma sai na ji ƙarar waya a aljihuna. Na ɗauko, na kasa. Sai matata take ce min Jatau ya zo, na ce Jatau ya zo. Ya kawo ma kuli, na ce ya kawo muku. Ta ce to ni ce ne masa kwatance, na ce ga inda ka tafi. Shi ne ya zo ya same ka.
Ki ce karago.
A karago.
Hey, a garama yalla mun sani karago.
Duk da haka, kaga mun fi mu 1000 a dajin. Mafarauta an fi 1000. Amma kan Jatau ya je wajena, kafin ya zo, ya kama zomaye guda 25 ya taho min da su.
Kai.
Chineke o!
A garama yalla ta gode suna kafin ta gala marta.
Laya laya.
Kai.
Hey! Baba God o!
Kai Alhaji, kai Alhaji wannan magana naka ka faɗi mun mu gaskiya kan.
Ka san ba wallahi kere wani magana bai zaka yi ba. Lalashe na so ya yi goloshi ya lalashe da tunani da namu ne ya zaka yi kashe wai ka doka kere
To bari.
Wallahi sai Alhaji ka gaya mun mu gaskiya kuran.
kare ya doka kuli da ke gida.
Yawancin mazan yanzu sai a je a shirga mace ƙarya, wani ma ya je ya kai kuɗin aure kamar gaske, kamar auren za a yi har da sa rana. Ashe ƙin Allah ne ya kawo shi. To ni ba irin su ba ne. Ni gaskiya da gaskiya ce ta kani. Yawwa. Abinda bana so a yi min ni ma bana so in yi wa wani. Yawwa eh. Saboda haka ki shiga ki gaya manyan ki ce kin samu mijin aure.
Ni kuma na ji daɗin wannan maganar taka. Kuma insha Allahu zan sanar da iyayena a zo a yi magana aure.
Ko a bila kike so ki zauna zan iya aure ki, ina da manya mutanen arziki wanda za su man dan falle ɗaya dai inda zan zauna a bila.
Gani ga shugaban ƙasa?
Ƙwarai kuwa, ga ki ga shugaban ƙasa, in zai wuce ki ji jiniya ke ma wata ran in za a yi mana. Ha? Na gaya miki, ni da nake da mutanen arziki, ai ɗan adam shine arziki. Duk mutumin da ya rasa mutane ya asara, to ina da iyayen gida mutanen arziki a bilan ma da za su ɗauke min komai.
Allah.
Ƙwarai kuwa, ba sai na kama suna ba.
Zan sanar da iyayena a zo a yi magana aure.
Abin da bana so shine kar fa ki je, ina da kishi. Ni akan kishi in ina son mace wani yana son ta, zan iya halaka mutum. Ko mace ta kai ni kishi ne? Ko mace ni in mace ce ni ko kishiya ai mun, duk mace so take ta auri wani mai mulki ko kuwa ko attajiri mai kuɗi.
Gaskiya ne. Haka ne.
To ni duk irin wannan layin ina kansa, ni ma akwai kuɗin.
Ka zan shiga in gaya musu da wuri ma za a yi magana auren nan namu insha Allahu ba za a ɓata lokaci.
Yi kitso da man zaitun, ki shafa man zaitun a jikinki, a dafa miki abinci jollof da man zaitun. Ha?
Sukari ba za ki sha ba, da zuma za ki rinka amfani a gidana.
Ka ce duk zan washe kuma maka kyau.
Kwarai kuwa, in ɗauko miki mai miki wanki, in ɗauko miki mai miki guga, in samu wata tsohuwar wadda ta kasa irin ungozoma ɗin nan irin ta da ta riƙa miki wanka.
Kai, na ji daɗi wallahi.
Ha? Ni me? Ai kuɗi, dan me muke neman kuɗin ne? Saboda mu huce.
To shikenan, yanzu na ji na amince kuma zan aure ka.
Eh.
Fita za ka yi ne?
Eh, fita zan.
Kuɗin cefane.
Kuɗin cefane kuma? Yanzu za a je nemo.
Ko za a tafi gun cacan ne?
Abin naki ma cin mutunci ne? Ba da kuɗin caca ake ciyar da ke ba? Yanzu da kika yi jajazar kika yi mulmul, ai kuɗin caca kike ci. Wannan atamfan ma da kika ɗora a gun cacan na ciyo ta. Da kike raina cacar. Ko an gaya miki cacar abar banza ce? Ba na son zancen banza kin ji.
Ka manta takalminka.
Au.
Wato shi ina mamakin wasu iyayen da har kullum suke kallon arziki a matsayin shine mahangarsu na nagarta, sai kana da wani abu sannan za su ɗau su su baka. Kuma an sha waye gari mai shi mai arziki ya karya zamo babu. An sha waye gari kuma mara shi ya zamo cewa ya samu. Amma ba sa tunani.
Ka gane ni yanzu yanda na ɗauki al'umma, wallahi gani suke idan baka taso gidan da ke da arziki baka taɓa yi ba. Wallahi. Kuma ba san ba haka ba ne. Ai da arziki da kyau wallahi ba sa zaɓi. Saboda idan aka nuna ma wani aka ce wannan shine mai arzikin, kana jin sunansa, wallahi kana ganin sai ga uwa bai dace ba, to amma Allah ba ruwansa kawai.
Gaskiya ne.
In Allah ya rubuta za ka yi za ka yi, in ba za ka yi ba ba za ka yi ba wallahi.
Gaskiya ne. To, ai wato al'amarin babu daɗi. Ba daɗi.
Sannan kuma akan abin da ya faru a kanka, duk masoyinka wallahi ba zai so abin nan da ya faru ba, bai ji daɗi ba.
To, bari, bari.
Wallahi, wallahi bai ji daɗi.
To ya za a yi?
Sai dai kuma akwai wata shawara da nake so zan baka.
Na'am.
Wato Sadiya 'yar gidan Malam Umar, ina ganin da za ka tuntuɓe ta, na ga taku za ta zo ɗaya. Saboda yarinyar nan wallahi ko ka gani ban taɓa jin yau an ce ga abokin hayaniyarta ba. Kai ko a hanya suka taho ba za ka ji sautin muryarta ba. Na yaba da hankalinta. Kuma wallahi kaga sai na ga taku za ta zo ɗaya. Inda za ka tuntuɓe ta nake ba matsala.
To, zan yi tunani in yi wa al'amarin duba na tsanaki. Sannan zan yi istikhara. Sannan sai mu bar wa Allah zaɓi.
Haka yake. Duk da dai shi dama ɗan adam da zahiri yake amfani.
A baɗi ne ai sai dai a bar wa Allah kuma.
Da baɗin yawwa, to shine to amma ni a yanda na ganta wallahi ina ganin ba matsala.
Eh. Gaskiya ne.
Kuma insha Allah za a dace.
To shikenan, ka san su mata dama ba tukunya bace bare ka kwankwasa ka ji mai kwari.
Eh gaskiya kam haka ne.
Dole dai sai dai a tattara a bawa Allah zaɓi kawai.
Amin, to shikenan Allah ya shige mana.
Eh, don gudun kada a faɗa gidan jiya.
Haka ne gaskiya. To Allah ya shige mana gaba.
Ya Zainab. Lafiya kalau, ya kike? Sannu. Kin san a kanki ba abin da ba zan iya yi ba. Abin da yasa na zo yanzu saboda alkawari da na miki. Eh, na waya ina son zama ɗan halak.
Eh, haka ne.
Na ce ba zan kawo miki saboda ki ringa amfani da kayanki. Ko ma ringa ɗan soye wannan a waya.
Me ma sunanta?
Wannan ita Lumia kenan.
Oh, ita ce wanda ake selfie.
Eh, haka aka yi. Wannan kuma na sa miki sim card a ciki, wannan kuma sai ki sa kati.
Kai. A'a.
Eh, saboda ƙaunanki ba abin da ba zan yi ba.
Na gode fa. Ka san irin kuwa bana yake so?
Ikon Allah.
Yau, assalamu alaikum.
San da zuwa.
Yauwa. Sannu. To yaya? Wannan wani irin iskanci ne? Ya za a zo mun ƙofar gida a taimun iskanci ne? Ya za ka zo kanka tsefa kamar wanda ya zo gidan rawa? Na an gama gidan rawa ne?
Baba shine Sadiq ɗin da nake faɗa.
Ai ko ka aka ko aiken kanka ne?
Baba, ina son ta ne yasa na zo.
To zuwan kanka ne?
Eh.
Da kanka?
Eh.
Da kanka ne ba sako ba kenan. Amma dai ya ake mun haka ne? Ni fa irin wannan rashin mutuncin ne fa ba na so. Ni fa ba kowace shiya.
Mahaifinki ne?
Eh?
Baba, ga wannan kai ma ka.
Yaro ai haka ni fa dattijo ne, bai kamata ba daga abun duniya kuma.
A'a, kar ka damu baba.
A'a.
Eh.
Allah yaro.
Eh, ba komai.
To ai tambayar da nake dama da kanka ka zo kenan.
Eh, da kaina na zo shi.
To kaga wannan fa ƴata ce.
Yawwa, ni na haife ta, saboda haka wannan yarinyar na fi mallaka maka ita halak malak.
Ikon Allah.
Kai ta zuwa, amma duk sanda za ka zo, ka zo da yawwa.
Na gode baba. Eh, a insha Allah za haka.
In dai ka ƙara zuwa, ka tabbata ka zo da yawwa yaro.
Eh, eh, insha Allah ba komai baba.
Duk sanda kake son ka zo nan ka zo da kar ka damu.
Zan kawo insha Allah. Ba damuwa baba.
Wa wannan inda nake son wannan yarinyar? Ai kai ma yanzu kamar ɗana kake.
Ikon Allah. Eh, a na yi godiya baba.
Yaro, ci gaba da zuwa ka ji ko?
Na yi godiya. To baba.
Yawwa.
Eh.
Oh, kun gama zancen ne?
A.
To a ci gaba da zancen.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a.
A'a, mai gida sannu da shigowa.
Yawwa sana.
Ya aiki?
Ina waɗannan yaran na ga ke kike yin wanke-wanke?
Suna can suna bacci.
Bacci?
Ai aikin su kenan mai gida.
Don me ba za ki matsa ba za ki taso su ba?
Kaga idan na fiye matsa musu sai a ga dan ba ni na haife su ba. Shi yasa ba na son in takura musu.
To tun da kina matsayin matar ubansa ai kin zama uwarsu. Ke Zainab! Hawa!
Na?
Yanzu kuna cikin ɗaki ma bacci kuke yi, ita za ta yi muku a aikin gidan?
Ni wallahi yunwa ma nake ji.
Mama, ina abincin mu? Yana can kicin, sai ku je ku ɗauka.
To billahi lazi la ilaha illa ba ku isa ba. Dole tunda tana matata wallahi ta zama uwarku. In banda tsabar rashin mutunci ita tana yin aiki a gida ko kuna kwance kuna bacci, to wallahi ba ku isa ba. Wallahi ku bar wajen nan ko in barar da ku. Gabara za ku tafi ko zan ko kuwa.
Shi ne ka bar ni kwana biyu fa ina ta neman in ganka ban ganka ba sai yanzu aka zo.
Ai kin san matsala ta. Saboda kasancewa karatu ne wallahi ya riƙe ni kwana biyu saboda jaraba fa za mu fara.
Gaskiya in dai wannan karatun yana takura mu.
Wato kin san jaraba za mu fara. Shi yasa kika ga kwana biyu gaba ɗaya bana samun zama. Amma na zo miki da wani albishir.
Wani irin albishir ne wannan?
To ai baki min fara'a ba sannan sai na gaya miki.
Ga ta nan na yi maka?
Wato kasancewar sai nake ganin kamar zaki kubce min. Saboda idan na tsaya na nutsu, shi yasa muka yi magana da iyaye na cewa za su zo gidanku su sami iyayenki su tattauna.
Gaskiya na ji daɗi.
Watan a taƙaice za su zo za su kawo kuɗi.
To shikenan, zan gaya Umma.
To ba matsala. Zan tafi.
Yanzu fa ka zo.
Ai kin san jaraba za mu fara shi yasa.
Gaskiya ni dai karatun nan wallahi ya fara shiga aikina gaskiya. Amma yanzu yanzun nan ka zo ka ce min za ka tafi?
Wato ki yi haƙuri, kin san bara dai idan na dawo zan yi zuwa na musamman wanda har sai kin gaji da gani. Shikenan?
To shikenan, sai an jima.
To sai an jima. Ki gaishe da Umma.
Za ta ji.
Ya wuni ya sayyadi. Na gajiya.
Lafiya lau Maryam. Alhamdulillah.
Wallahi ka yi haƙuri akan abin da mahaifina ya maka. Ban ji daɗi ba. Ka san mahaifa sai haƙuri. Shi yasa ma na nemo ka na ce in baka haƙuri. Saboda kai ma ya hana ni zuwa makarantar Islamiyya. Ya ce kan ƙara zuwa.
Ba damuwa Maryam. Ai wato abun har ya kai haka?
Wallahi.
To ai ni da bana ganin ki na zaton ko tafiya kuka yi.
A'a.
To ba damuwa, ni dama ban ɗauka da zafi ba, kuma Allah na tare da masu haƙuri.
Gaskiya ne.
Na ɗauki mahaifinki tamkar mahaifina.
Gaskiya ne.
Saboda mutuntakar da ke tsakanina da ke da kuma girmamawa, to shi ma ta hau kansa a matsayinsa na mahaifinki.
Ƙarya kake, ƙarya kake yi.
Haka ne.
Wani irin naci ne da kai? Na hana ka zuwa gurin nan amma sai da ka dawo.
Ai haƙuri baba.
Ke ba za ki tafi ne? Ina ki tafi. Eh, ya sayyadi kake ko? To in ka ji an ce mutum ya sayyadi mai shanyayyen hannu kenan, shine ya sayyadi. Dan haka ka zo ka shanye yata ko? Ba na ce ka ƙara zuwa ba nan ba ne ne? Ban gaya ma ba ne?
Ai haƙuri baba.
Baka ji ba ne?
In Allah da ba za a sake ba.
Kai, zan fa kai ƙarar ka gun 'yan sanda.
To tun da kin matsa bari in gaya masa yau.
Me ya faru?
Wannan saurayin nata da yake zuwa gurin ta zance kullum.
Eh.
To shi ne ya matsa yana so ya turo magabatansa. Shi ne muka ce bari a gaya maka.
Yanzu tsakani da Allah, a wannan yanayin da ake ciki, yau da akwai gobe babu, a faɗi nan a murgina can, ana neman yadda za a yi. In an samu cin yau, ana tararrabin na gobe, sannan a ɗauko wannan zancen a wannan lokacin a zo da shi. Kin manta idan suka fito fa cewa za su yi mu fito, idan su sun shirya, mu me muka shirya?
Ban gane me kake nufi ba.
To yanzu ana wannan zaman ƙiƙu ɗin, tsakani da Allah za a ɗauko magana aure? Ki gaya musu su ɗan daɗa haƙuri, a ɗan faɗi tashin da ake yi, idan Allah ya sa an yi gamdakatar shi kenan sai a zo a yi. Amma dai wannan a yanayin nan da ake ciki na ƙari, gaskiya ba zai yiwu ba.
To kin ji dai abin da mahaifinki ya faɗa. In ya zo sai ki sanar da shi.
To shi kenan, zan gaya mishi.
Wannan shi ne gaskiyar zance, amma wannan fito na fito haka ina.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Ana wannan zaman ƙiƙu ɗin, ƙari ya yi yawa, sai za a tarko wani abu. Allah ya sa a dace.
Ya aka yi da ina zuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Kai ne a cikin babur ɗin a daidaita sahu? Kai da ka zo gidanmu ka ce za ka aure ni ka kai ni ƙasar waje, dama kai maƙaryaci ne? Gaskiya da sake.
Kamar yaya?
Ashe dama kai maƙaryaci ne ban sani ba, to wallahi ka ji kunya. Yau dai Allah tona asirinka, ka ji kunya wallahi, ka yi abun kunya. Ka zo har gida kai mun ƙarya ka ce wai za ka aure ni, za ka kai ni ƙasar waje, za ka ji da ni daɗin duniya, amma yanzu in ganka a cikin babur ɗin a daidaita sahu.
To dukan mu dama ya Allah ya shirye mu, neman shirya muke. Ba wanda baya neman shirya. Tunda ke ba ki da mutunci, ka ji ta fa Usi, ka ji yarinyar nan fa. Banda rashin kunya in gaya miki a daidaita sahu sata ce? To bari na gaya miki, uwar rago ake yi wa jaje ta gwani sai san barka. Ai wanda bai ajiye ba ya shiga uku, dole mu fita mu nema. Kuma mutum kar ya rena sana'a, kowace irin sana'a kada mutum ya rena ta, ya tsarkake yi ta tsakaninsa da Allah, sai Allah ya taimake shi.
Gaskiya ce dai na faɗa, ko ba ka so na faɗa, Allah dai ya riga tona asirinka, kuma wallahi wallahi ka ji kunya.
Ke kai kika ji kunya an ki aje a zauna a gaban tsohuwa. Ƙara ma ni na fito ina nema, ƙara na fito ma na ce Allah shine mai yi min, na dogara da Allah. Da gidanku na dogara, ko da tsohonki na dogara, ko da tsohuwarki na dogara, ko da mai unguwar unguwarku na dogara, ko da ciyaman ɗin local government ɗin unguwarku na dogara, ko da gwamnan ku na dogara, da Allah na dogara. Ban dogara da kowa ba, ban tafi ina bambaɗanci ba a gidan wani, na yarda in nema.
To wallahi tallahi dai ka ji kunya kuma ka yi abun kunya. Idan ka zo ka ce min babur kake ja zan ƙi ka ne, me abun yin ƙarya a cikin wannan lamarin?
To kike ki ganni ina shaye-shaye? In zama widows a cikin al'umma, ai garan fita in nema, kuma ƙarya ba a kaina aka fara ba.
Ka shaidi da zan maka na ƙarshe, idan na ƙara ganin ka ƙofar gidanmu duk abin da nema kai ka jawo kanka, daga yau karin ƙara ganin ƙafar ka ƙofar gidanmu tunda kai maƙaryaci ne, ba ka da mutunci.
Azzagabu ma na yi, ƙarewar ƙarya, azzagabu na yi, laye kanzo, ɗan renin wayo, har da wani koko ƙara zuwa gidan mu, in ban je gidan naku ba ba haka za ki zauna ba.
Ka je can ma da ƙwaya 100 za a so ka, ni dai ba zan so ka ba. Ka je can gaba inda za a so ka sai ka je can a so ka. Kuma mashin ɗin ma ba zan hau ba tunda kai ne a ciki, ba zan hau ba.
Kada Allah isa ki hau, in kin hau ba ki ƙaunar Allah, kuma umma ta gaida Asha.
Ƙarya dai haramun ne, ƙarya dai haramun ne.
A
Kai dai ka zama maƙaryaci kuma ka ji kunya wallahi.
ƙarya, ƙarya, abin da ya fi ƙarya ne miki, eh, abin da ya fi ƙarya ne miki.
Ka ji kunya. Kai ko kunya ma baka ji ba? Har za ka tsaya kana wani mayan mun da magana ba zan hau ba.
Dan ke na fito, kuma tunda baki hau ba mutuwa zan.
Ba zan hau ba.
Yawwa, dan ke na fito, ƙwarai, dan ke na fito kuma in ban hau ba, in baki hau ba zan mutu.
Allah raka taki gona, Umma ta gaida Asha. Kin ga.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.